Gwamnatin tarayya ta musanta rahotannin da ke cewa ta kashe sama da naira tiriliyan 8 ba tare da amincewar majalisar dokoki ba. Gwamnatin ta bayyana cewa duk kuɗaɗen da aka kashe sun bi ƙa'idojin kasafin kuɗi da dokokin ƙasa, tare da jaddada cewa ana gudanar da harkokin kuɗin gwamnati cikin gaskiya da bin doka. An fara taron NGO Energy Week na 2026 a Abuja, inda jami'an gwamnati, masu zuba jari da ƙwararru a fannin mai da iskar gas ke tattauna hanyoyin bunƙasa makamashi, jawo sababbin masu zuba jari da ƙarfafa tattalin arziki. Ƙasashe da dama a Turai na ci gaba da fuskantar matsanancin zafi da kuma gobarar daji. Dubban jami'an kashe gobara suna aikin kashe gobarar, yayin da hukumomi ke gargaɗin jami'an su kiyaye saboda yanayin zafin da ake ciki na iya ƙara tsananta. Fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo ya sanar da cewa gasar Kofin Duniya ta 2026 ita ce gasarsa ta ƙarshe da zai wakilci ƙasarsa. Wannan sanarwa ta jawo hankalin masoya ƙwallon ƙafa a faɗin duniya, yayin da ake ci gaba da yabawa irin gudunmuwar da ya bayar a tsawon shekaru. Ku ci gaba da bibiyan mu kan shafinmu na YouTube na Pro Multimedia domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.